Yau 18 ga watan 7, ranar Juma'a, mun kira 'yan jarida a madadin ƙungiyar TKT ta Kebbi State. Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarabce mu da rashin shugaba, uba, jagora a wannan ƙasa, shine shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A madadin wannan ƙungiya tamu da al'ummar jihar Kebbi, muna jajanta ma kanmu da al'ummar Najeriya. Allah ya gafarta mishi, ya gafarta ma dukkanin musulminmu da sun rigaya. A bayan wannan, mun kira ku ne kamar yadda muka saba ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta TKT. Muna jinjina ga gwamnanmu na jihar Kebbi, gwamnan talakawa, gwamnan al'umma, gwamnan mutane, gwamnan tausayi, gwamnan kyauta, gwamnan kai da kawowa za a al'ummar jihar Kebbi da Najeriya su ci gaba, gwamnan son mutane, gwamnan sauraren mutane, gwamnan jin kukan mutane, gwamna wanda bai ɗauki kai ne kowa ba bisa matsayin da Allah ba shi, yana hulɗa da kowa zuciya buɗe. Alhamdulillah, kuma muna godiya ga shugabannin jam'iyyar mu ta APC, kuma muna godiya ga ita kanta jam'iyyar APC da jagororinta, kuma muna godiya ga shugabannin majalisar dokoki ta jihar Kebbi da kuma 'yan majalisun jihar Kebbi bisa karamcin da suka yi muna, suka taimaka wa wannan ƙungiya tamu a jiya da mota 25. Wannan aikin da sun kai hoɓɓasa, muna godiya, al'umma na godiya, kuma jam'iyya na godiya, TKT na godiya. Muna yi musu fata alheri, muna wa jihar mu fata alheri, muna wa ƙasar mu fata alheri, muna wa al'umma mu fata alheri. Wannan shine na farko, mu isar da godiyanmu ga kowane ɓangare da irin goyon bayan da aka ba jam'iyyar APC da gwamnatin jihar Kebbi bisa mutuntawa da karramawa da tausayawa da biyayya. Allah ya saka da alheri.
To, bayan mika wannan saƙon godiya da kai ga waɗanda suka ɗauki alƙawura daban-daban ga wannan ƙungiya ta TKT, musamman ita majalisar dokoki ta jihar Kebbi. A daidai wannan gaba, me za ka ce dangane da ƙalubale da ake samu na masu soke-soke ta kowace fuska a kafafen sadarwa na zamani da kafafen irin waɗannan da ko da yaushe ke sukar gwamnatin jihar Kebbi da
To, alhamdulillah, mun ga 'yan ƙananan yara waɗanda aka cusan ma ra'ayin kashin kansu. Mun so inda gaske masu suka gwamnati suka su turo manya, su turo waɗanda ka faɗa muna ga inda sun kai aikin gwamnati, ga inda sun kai ritaya, ko ga kujerun da sun ka riƙa. Amma abin tausayi, sai aka ɗauko ƙananan yara ana karantashe su ƙarya, ana karantashe su shirme, ana karantashe su dambala. In ka duba wannan jiha ta Kebbi mai albarka, Allah ya albarkace mu da gwamna wanda aka ce ma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda alhamdulillahi an saba, ya saba da taimakon mutane tun bai zama gwamna ba. An san haka, an yadda da haka, an ji haka, an ga haka. So waɗansu mutane waɗanda idanu sun karuhe suna ganin dole gwamna sai ya bi su ko sai ya musu wadda suka so. Sun yi haya 'yan ƙananan yara jahilai suna yawo suna kashe kansu, domin ina tausayin yaro wanda bai riƙa ko ina bai ce ya ɓaci gwamnati babu hujja. Akwai 'yan abubuwa kaɗan ma da ni gani suka bani tausayi. Gwamnan jihar Kebbi, Allah ya kaddari ya ta yi asibiti Bunza da kai ne, ba aike ba, ya ga halin da take ciki kuma ya nuna damuwa ce. Sai na ga an ɗauko hayar wani wanda bai san ciwon kai ne ba, wanda bai taɓa riƙa komi ba, yana sukan wai wannan tahiya da mai girma gwamna ya yi. To sai abin da bani tausayi, cikin kalamai ne akwai inda yaka jan wasu ayoyi waɗanda bai san su ba, bai san inda sun kasa gaba ba. Addinin Musulunci ya yarda da ziyara, kuma ziyarar nan ana yin ta tsakanin talaka da talaka, ana yin ta tsakanin mai kuɗi da talaka, ana yin ta tsakanin basarake da talaka, ana yin ta da talaka da mai kuɗi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa shugabanni su ziyarci mutanensu, mutane ma su ziyarci shugabanninsu.
Sai aka samu gwamna sukutun ya bar aiki ne ta har garin Bunza, ya duba halin da asibiti take ciki, kuma ya nuna damuwa te cewa bai san abin ya lalace haka ba. Gwamna mai shekara 2, gwamna mai shekara 2, amma sai ka ce wai bari a soke shi, har a kwatanta abin da ya yi wai da ko wani abu na drama. Irin waɗannan kalamai fasikanci ne a addinin Musulunci. Da wanda ya saka, da wanda ya shirya ka yi, da wanda ya baka shawara, duk fasikai kuke. In kuna musu na mashayana, a gwadon maka littafin inda zaka zama fasiki. Saboda haka wani lokacin da duk wani shugaba ya ziyarci al'umma, ka soki wannan ziyarar da ya yi musu, muddin ziyarar da ya ta alheri ta, fasiki kake. Kuma wannan kamar saƙo na kaka ba mutanen Bunza, baka ƙaunarsu da alheri. Akwai kuma ya sake magana cewa wai mai girma gwamna ya tafi Indiya wurin ɗalibai, yana girmama abin da bai assasa ba. Daga lokacin da mai girma gwamna ya zama gwamnan jihar Kebbi, in ya ce bai biyan wannan kuɗin ɗalibai, da suna gida. Kaga in ka duba waɗanda yaran da aka sa suna magana, masu gidan suna jin tsoron su hito mu yi tare, kamar suna son su gwada mu al'ummar Kebbi suna ƙiyayya da al'ummar Kebbi. Da in ba ƙiyayya ka kai da waɗanda a makaranta, gwamnan jihar su ya ziyarce su har makarantar wata ƙasa, sai ka dawo shi za ka suka. Waton kayi baƙin cikin tun lokacin da gwamna ya hau, tun da ba shi ya kai yaran nan ba, ya ce su dawo Kebbi su zauna. Da kuma kai farin ciki haka. Alhaji, mutanen da suka shekara 8 suna mulkin al'umma, su sai su ba ku ayyukan da sun kai na alheri na shekara 8, mu ko mu haɗa da namu na shekara 2 na gwamnan mu, sai duniya ta gani a tallata, sai a gashin wa'an mutumin kirki. Ku taimaka muna da mutanen ku waɗanda an ka ba mutum 10 jalli na miliyan 10 10 kyauta don Allah a san cikin shekara 8. Sai abin dariya kuma aka sake waɗanda mutanen kuma cewa suna iya hoda da Ƙauran Gwandu, suka sake biɗo wani, wai suka biya shi kuɗi, wai Ƙaura gwamnan Birnin Kebbi ne. To kaga irin waɗannan kalamai, su ko mutanen Birnin Kebbi ana nihin ba a da buƙatar kuri'a su ga wannan adawar da kuka yi. Yadda kuka yi siyasa shekara 8 ba ku iya cin rumfarku, haka ku tunanin kowane ɗan siyasa ya zama? Shekara 8 da kujerar ka baka iya cin rumfarka. Ya kamata a hito masu son su soki gwamnati su soka da hujja in suna da hujja. Amma haka ɗaya ka hito ka yi ɓaɓatu don ɗaya ka iya turanci ko ka iya larabci ko ka iya magana ko a biya ka 'yan kuɗi ku haɗu ku yi rashin kunya, ba za mu ɗauka ma kowa wannan ba. Mutane su sani gwamnati gwamnati ce, kuma gwamnati ikon Allah ne, kuma Allah ka ba da gwamnati. Sannan ƙarfin kowa bai iya ansan gwamnati, Allah ka ba da gwamnati. Sai ce qulillahumma malikal mulki tu'tal mulka man tasha ila akhiril aya. In baka gane ba ka tai a fassara maka wawa. Ina ba ku tabbaci al'umma, gwamna Ƙauran Gwandu ga Allah ya dogara, ga Allah muka dogara, ga Allah muka bida, kuma da rahama Allah gwamna zai sake komowa gwamna a 2027 second tenure ba da wahala ba, da rahama Allah.
Na'am, Honorable, ganin cewa waɗannan bayanai da ka yi duk sun ta'allaka ne akan gwamna ake wa waɗannan soke-soke. A kuma akwai masu riƙe da mukamai a cikin wannan gwamnatin. Me yasa kuke ganin cewa sun fi raja'a zuwa ga sukan shi mai girma gwamna?
Saboda masu gidajen da ka sa su ba su san mulki ba, sun yi mulki amma ba su san mulki ba. Kuma masu gidajensu da ka sa su ba su yarda da Allah ba. Don wannan yaran ba su muka magana ma, manyan nan da ka sa su su hito mu yi. Saboda bai kamata ka ɗauki ƙaramin yaro kana wahal sai ba, kana faɗa mai ƙarya. Na ga wani ƙane na abin ka cewa wai mai gidansu ya ɗauki ɗalibai wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza, ana ci da mutum 500,000 kowane wuri. Don Allah a faɗi wuraren nan, a faɗi sunan malamin da aka ba wannan abin. Saboda haka abin da yasa idanu sun ruhe, gwamnatin ga da Allah ya ba jihar Kebbi yana tausayin al'umma, yana taimakawa. Yau in ka duba masu adawa da gwamna ba su ganin sanatocinsu, ba su ganin 'yan majalisun tarayya, ba su ganin ciyamomi, ba su ganin kamsiloli, ba su ganin daraktoci, ba su ganin sauran mukamai. Gwamna ɗaya an matsalar su. So na tuntuɓi wani su shi mi an matsala su, abin da an matsala ai gwamna ya kamata ko hita zai sai ya tuntuɓi mai gidansu. To alhamdulillahi gwamna ya wuce wannan matsayin. Kuma mutanen da sun ka san gwamna, gwamna fa ba rago ba ne, gwamna ba makaryaci ba ne, gwamna ba wawa ba ne, gwamna ba kasalalle ba ne, gwamna kuma ba irin mutanen da ka alƙawullan ƙarya ba ne. Duk wanda san gwamna shi to ya yi magana.
Amma baka san gwamna ba, mai gidanka ma bai san gwamna ba, moriyar gwamna ya sani kamin ya zama gwamna. Kai mukamin da mai gidanka ya riƙa, gwamna ya taimake shi, gwamna ya mai biyayya. Kuma gwamnan jihar Kebbi shi a gwamnan da har yau ba a ba talakan jihar Kebbi rance ba. Har yau in akwai inda an ka ba gwamnan jihar Kebbi rancen, talakan jihar Kebbi rance lokaci kaza shi biya, a faɗe shi shekara 2. Kuma gwamnan jihar Kebbi shi a gwamnan da duk ayyukan da ya gada ga wasu gwamnoni bai bari sun ka nakashe ba. Kamar yadda wancan ka magana wai ɗalibai ba a assasa ba, daga ran da gwamna an ka rantsar sai gwamna da gidanku da gidanmu da kabari da makabarta da ko'ina ƙarƙashin gwamna suke. Sannan a lokacin gwamna bai can ba, gwamna mutum ne mai shekara 2. Ina lokacin da aka shekara 8 muna cewa a gyara saboda kuna cikin system kuna cewa ƙarya muka yi. 8 an kai. Gwamnan jihar Kebbi shi a gwamnan da ya ɗauko mutane daban-daban daban-daban, ya yi SA, ya yi advisor, ya yi mukammai sama da mutum 2,000. Gwamnan jihar Kebbi shi ya ɗauki malamai sama da 2,000 yanzu haka. Ya ɗauki ma'aikata daban-daban sama da 2,000. Yau ana son a cire mutanen da gwamna ya yi ma hanya suka zama ka imma kansu a jihar Kebbi banda mukammai sun yi mutum 10,000. Ba inda gwamna ya ba wani rance sai dai kyauta. Bale gobe a kire ka ana biɗarka. Mun san waɗanda an ka barance yanzu haka suna kotu. Yanzu haka kotu na bai su, akwai sammatayya ga hannuwansu. Gwamna bai da niyyar ba kowa rance sai dai ya kawo abu ya yi kyauta a taimaki al'umma don al'umma su samu ci gaba.
Honorable, ta yi magana cewa yana yan ziyarce-ziyarce musamman na ƙasashen waje. Wani albishi da kuke da shi wanda wannan ziyarar ta shi ne girma gwamna za ta kawo wa al'ummar jihar Kebbi da kewaye?
Ai mutanen jihar Kebbi sun gamsu da tahiye-tahiyen da mai girma gwamna kan yi. Waɗansu na ka wahala saboda su mulkin suka so bayan sun shekara 8 ba su taimaki kowa ba. Sun shekara 8 ba su taimaki kowa ba, shi na kuma sun ka ɓoye suna turo 'yan ƙananan yara. To babu dalili in ka isa ka hito, in mai gidanka ya isa ya hito, ɗan ƙananan yara ku kuma ku koma ku bi sharaɗi. Ku duba wace tarbiyya mahaifanku sun ka baku, ba komowa ana tura ku zagi wancan, ku zagi wancan, ku zagi wancan ba. Mu 'yan jihar Kebbi muke, muna alfahari da jihar Kebbi, muna godiya da jihar Kebbi, muna godiya da wannan jagorancin da Allah subhanahu wataala ba gwamna Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kuma jihar Kebbi kowa ya ga tahiye-tahiyen da gwamna ka yi, masoyin gaskiya ya ga ce akai alfanu ciki. A shekaran jiya da wani kasuka 'yan makaranta ne gwamna ya tahiyayya babu ɗa ne na ciki, amma saboda an Allah ba shi gwamna duk iya ne na ya ta can ya ziyarce su. Wannan ziyarat ya ɗaya ziyarci ɗaliban jihar Kebbi su ga ubansu har wannan ƙasa, shi ɗaya alfanu na wanda har wani ya bari ya soki irin waɗannan ayyukan alheri na mai girma gwamna.
To yanzu wani irin shirye-shirye kuke ganin yadda harkokin siyasa ke gudana a jihar Kebbi?
Mu ai yanzu abin da an namu talla ayyukan alheri don muna da su. Su ko in suna da su ɗauko su tallata. Ni zamani na masu gidaje za su ba su shawara, mun yi aiki kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, su tallata cikin shekara 8. Mu kuma namu aje suke ga hannuwan mu shekara 4, shekara 2 na mai girma gwamna. Saboda haka waɗannan da gwamna ya shekara 2 in sun ka hito talaka ko ina sun ka biya saya musu kuwa. Cikin shekara 8 in Allah yarda.
La'akari da cewa gwamnati ya shekara 2 ta yi a bisa mulki, me yasa ba za ku ba da shawara ba a mai da hankali wurin gudanar da mulki bisa ga mai da hankali ga masu suka da kuma abin ga gwamnati?
A ita gwamnati babu da masu suka, mu mabiya mu ka magana akan masu suka. Saboda abin in ka duba yadda social media ka yawo a jihar Kebbi da waje, ana ɗauko 'yan shata suna maganganun banza, amma gwamnati na ayyukanta kuma ayyukanta ba za a su dama 'yan adawa suka so a mai da hankali gare su domin ayyukan da aka wa mutane alheri su tsaya. To ko yau an ka ja layi ga ayyukan alheri, wallahi shekarar 8 ba su ima gwamna, in Allah ya ba su ima wannan gwamna. Amma shi gwamna da mutanen gwamnati ai suna aikin su, mu ko 'yan siyasa muke, ko masu gidan sun san 'yan siyasa muke, masu gidajen sun san 'yan siyasa muke. Saboda ka mu adda hakkin mu yi magana, saboda ba ruwan gwamnati da su, ai ba su ma ishi gwamnati kallo ba. In sun isa alfin alheri mukan su kawo jihar Kebbi su gwaji. Ai mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, shikenan sai mu tallata mu ma namu sai a kwatanta da nasu. Amma saboda ba su da abin da suka iya faɗi, shi yasa su sha wanga yaro shi maganganun banza, su sa wanga yaro shi maganganun banza. To waɗannan yaran Mu za mu ɗaukan musu mataki, domin akwai doka Allah subhanahu wa ta'ala cikin zamantakewa, akwai doka ta ƙasa cikin zamantakewa, akwai kuma doka ta ainihin rayuwa cikin zamantakewa. Saboda ka idan mutum bai ji kunyan wannan gwamnati ba, ya ce zai ci mutunci shi wani ƙarya, to shi tabbata ko shi awa muna kai shi ga hukuma, shi kuma shi ne lauyoyi ne, domin duniya ta san rashin kunya ya ma gwamnati, gwamnati ya rashin kunya ya muna mun ka sa an ka naɗe shi. Saboda duk wanda mun ka sa an ka naɗe kai zargi gwamnati. Muna magana ne da yawunmu na matsayinmu na 'yan siyasa, kuma ba gwamnati ka cewa mu mu ce kaza ba. Gwamnati na tana aikin ta, ba ta koda mu da masu adawa ba. Muna mun ka ce ba mu yarda kana tallar jihar mu bisa ƙarya. Kai magana agric, wani department ka taɓa aiki cikin agric? Duk da in ce muku allura duk gudu za ku yi, saboda ba layi na ba ne. Amma yanzu ga kuna sauran ina magana. Saboda haka ɗaya wani ya ce bai karanci komai ba, ya shirme, ya zo ya ɓaci gwamnati, ya mata ɓatanci, ya faɗi abin da rai ne ka so a ƙyale shi. To daga yau Kebbi State mun tashi da wannan. Idan mun ka kama mutum, mu za mu kai shi gaban hukuma, hukuma ta ɗauka mai mataki da yarda Allah.
Da ƙarshe, a madadin ƙungiyar Tinubu Ƙaura Two Times, wane kira za ka yi ga al'ummar jihar Kebbi dangane da su ci gaba da baiwa ita wannan gwamnati goyon baya?
Alhamdulillah, mutanen jihar Kebbi masu albarka suna tare da gwamnati su masu albarka ƙarƙashin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Muna kira gare su kowa zo da magana su duba su auna. Lokacin can da sun kai shekara 8 mi sun ka unhwana muku? Mu kuma yanzu sai ku duba mi mun ka unhwana. Sai da sai ga wani ya ce ai ba a yi musu kaza ba, ba a yi musu kaza ba. A banda Allah subhanahu wa ta'ala wa iya game ko ina. Amma duk da haka nan da rahama Allah sai shi ruwa Argungu ba a yi su birnin Kebbi ba, sai a yi ruwa birnin Kebbi ba a yi Bulasa ba. Saboda komi na da lokaci, babu gwamnati da ka iya gama ƙasar ta ta aikace ko ina lokaci guda. Amma yanzu kaga ana aiki Argungu, ba iya game aikin asibitocin duk jihar Kebbi a ce rana guda za a yi su. Ka tuna wanda ya shekara 8 bai gama su ba, mai shekara 2 zaka zarga? In hanyoyi na, wanda ya shekara 8 bai gama su, mai shekara 2 zaka zarga? Abubuwan duk sai ka ɗauko shekara 8, sai ka ɗauko shekara 2. Saboda ka fatan mu mutanen Kebbi, al'ummar jihar Kebbi, yadda suka yi ma gwamna biyayya suka zaɓe shi, su ci gaba da biyayya, kuma za su ci gaba da shan roman demokuraɗiyya da rahama Allah.